سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijirar manzala 1446, daidai da 20 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2025. Yau ma cikin taimakon Allah za mu ɗora daga karatu da muke yi na Alƙur'ani a cikin wannan jami'i mai albarka, inda za mu tashi a aya ta 61 a cikin Suratul Nisa. A karmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa kaifa idza asabatu musibatu, yaya za su yi ko me za su aikata idza asabatu musibatun, idan musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata suka gabatar da saɓon Allah da kafirci, yaya za su yi? Sun maja'uka, sannan za su zo wajenka ya manzon Allah, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, suna cewa in aradna, ai ma aradna illa ihsana, ai ba abin da muke nufi da wannan abu da muka aikata sai dai kyautatawa wa tawfiqan da kuma neman dacewa a tsakanin waɗannan masu husuma guda biyu, kamar yadda muka karanta a aya ta gaba. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. To shine Allah ya ce idan musiba ta same su saboda abubuwan da suka aikata na munafunci da ƙin gaskiya, to za su zo kuma suna maka rantsuwa, suna cewa ai wannan abin da suka yi ba wani abu suke nufi ba sai kyautatawa da kuma wato neman dacewa da kuma ƙoƙarin daidaita tsakanin mutane. Al'ada ta munafiki shine duk lokacin da ya yi abu, to in ya sha jinin jikinsa zai ƙoƙari ya zo yana ƙoƙarin kare kansa. Da kaga yana kare kansa, to wannan sai ka rabu da shi, in ya gama ka san inda ya nufa. Sai Allah ce ula'ikal ladina, wa'annan su ne ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah yana sanin abin da ke cikin zukatansu na munafunci da ƙarya da suke yi. Duk abin da za su zo suna gaya maka munafunci ne da ƙarya. Fa a'rid anhum ya rasulullah, ka kauda kai daga barin su, wa idhum, kai musu wa'azi, ka tsoratar da su Allah da fushin Allah ga duk wanda ya saba wa Allah. Wa qul lahum fi anfusihim, ka faɗa musu a cikin sha'anin kawunan su qaulan baliga, wato magana isasshiya mai tasiri wanda za ka tsawatar da su, watakila za su iya dawowa su bar munafunci Da kafirci su dawo su zama musulmi na ƙwarai. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa aikowa ba daga manzo illa li yuta'a bi iznillah, sai dan a bi shi da izinin Allah da umarnin Allah, a bi shi akan duk abin da ya umarta kuma kada a saba mishi. Allah yana gaya wa munafukai, duk wannan munafunci da kuke yi, kuna ha'intar Allah, kuna ha'intar manzon Allah, kamar da Allah yake faɗa yukhadi'una Allah wallazina amanu. To ku sani babu wani manzo da Allah ya aiko a duniya sai ya zama ana bin umarninsa a cikin duk abin da ya zo da shi, amma da izinin Allah. Sai Allah ya waiwayo yake cewa wala wannahum izzalamu anfusahum, da a ce su lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, sun zo gurinka ya Rasulullah, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasul, sannan manzon nan Annabi Muhammadu ya nema musu gafara. Inda sun yi haka, lawajadullah, da sun samu Allah tawwaban, mai karɓar tuba a gare su, rahima kuma mai jin kai a gare su. Ƙarƙashin wannan aya, Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya kawo kissa ta wani bawan Allah Utubi, wanda ya je ziyara kabarin manzon Allah. Yana zaune na ziyara, sai ga wani balarabe ya zo. Da ya zo kabarin sai ya zauna. Bayan ya gaisuwa, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ya gaishe da sahabban manzon Allah sayyidina Abubakar da Umar, da shi ya fashe da kuka yana cewa ya Allah, na aikata zunubai, na yi kaza, na yi kaza, ya kaskantar da kai yana kai kukansa zuwa ga Allah. Ya ce ya Allah, na ji ka faɗa a cikin littafinka ana cewa da wannan izzalamu anfusahum ja'uka, da mutane in sun zalunci kansu za su zo gurinka ya Rasulullah, wastaghfirullah, su nemi gafara Allah, wastaghfar lahum, fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul, sannan annabi ya nema masa gafara, la wajadullah tawwabar rahima. Yake faɗa wannan a kabarin manzon Allah. Bayan ya gama faɗa sai ya tashi ya tafi. Bayan ya tafi, shi wannan bawan Allah da ake kira Utubi yana nan a zaune a kabarin manzon Allah a rauda, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. Yana yin gyangyaɗi kawai sai mafarki da sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sai manzo Allah ya ce ya Utubi, alhiqil a'rabi fa qul lahu qad ghafara Allahu lahu. Ya Utubi, ka je ka samu wannan balaraban ka gaya mashi Allah ya gafarta mashi. Wannan sai yake tabbatar mana da cewa shi manzon Allah, kamar yadda ya faɗa hadisi, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, da rayuwarsa da wafatinsa duk ɗaya ne. Irin yadda za ka girmama annabi lokacin da yana raye, to in baya raye ma haka za ka girmama shi. Irin yadda annabi za ka yi tawassuli da shi lokacin da yana raye, to haka in baya raye ma haka za ka yi tawassuli da shi. Ma'ana dai shi manzon Allah da lokacinsa da ba lokacinsa ba duk lokacinsa ne, kuma daidai suke gaba ɗaya. Dan haka mutane su gane manzon Allah ba abin wasa ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi girma da falala ta yanda babu wani lokaci da zaka kira annabi kai kamun kafa da shi ga Allah kaga kuma Allah bai biya maka buƙata ba. Allah ka biya mana buƙata saboda manzon Allah. Sai Allah ya ce mu
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala wa rabbika, ai wannan lamun ɗin ƙari ne, sai ka ce fa wa rabbika. Allah yana rantsuwa da Ubangijinka ya Rasulallah. Allah ce la yu'minuna, ba su imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun zama sun mai da kai alƙali mai hukunci akan duk abin da zai faru a tsakaninsu na wani saɓani ko wani abu na rikici. Sai ka zama kai ne alƙali, kai ne mai hukunci, in suka zo gabanka sai yanda ka ce. Idan kuma kai hukunci, sun la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ya zama a cikin zuciyarsu babu wani ƙaiƙayi ko shakka ko kokanto mimma qadaita, daga irin hukuncin da kai, wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya ga hukuncinka, miƙa wuya su sallama, su yarda da duk abin da kai. Kamar yadda muka ji a baya, akwai wani munafiki da suka yi rigima da wani bayahude, sai aka ce za a je gurin manzon Allah, sai munafikin ya ce a'a, sai dai a je gurin Ka'ab bin Ashraf, shugaban Yahudawa. Shi kuma Yahudan saboda ya san waye manzon Allah, sai ce a'a, shi dai gara a je gurin manzon Allah, don manzon Allah shine zai hukunci na adalci. Da annabi yayi hukuncin, to shine shi wannan munafiki, wanda shi munafiki kullum ana musu kallon musulmi, saboda suna cikin musulmi, ana sallah da su, ana komai, amma zuciyarsu babu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zama bai yarda da wannan hukuncin da manzon Allah ya yi ba, wanda a dalilin haka Sayyidina Umar da ya ji cewa bai yarda da hukuncin da annabi ya yi ba, sai ya kashe shi. To shine Allah ne ke gaya mana mutane ba za su zama masu cikakken imani ba. Allah ya rantse ya ce sai ya zama annabi Muhammadu shine alƙalinsu, annabi Muhammadu shine jagoransu, annabi Muhammadu shine mai hukunci a tsakaninsu a cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu. Kuma ko da annabi a yanzu da baya nan, to idan aka ce ga abin da annabi ya ce, to ka ji wannan abin ka karɓe shi ba tare da kana kokonto ko kana jin ƙaiƙayi ba. Sai ka yi haka ne za ka zama cikakken mai imani. Sannan sai ya zama ka miƙa wuya miƙawa akan abin da ya shafi hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Allah ce wala wanna katabna alaihim an uqtulu anfusakum, da a ce mu mun rubuta a gare su a cewa ku kashe kawunanku, a ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga ainihin gidajenku, kamar yadda muka rubuta wa bani Isra'ila lokacin da suka saba wa Allah, kafara su Allah ya ce uqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Aka saka ringa sa takubba cikin duhun dare suna kashe juna, wannan shine kafarar su. To shine Allah ce da a ce kuma an ce ku yi haka, ko kuma a ce ku fita daga cikin wato ainihin gidajenku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su aikata haka ba sai dai kaɗan daga cikinsu wanda imani ya tabbata a cikin zuciyarsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da ce su za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi na bin Allah da bin manzon Allah, duk abin da annabi ya ce su bi, duk abin da Allah ya ce su bi, lakana khairan lahum, da wannan ya fi zama alkhairi a gare su, wa ashadda tasbitan, sannan kuma ya zama shine zai zama mafi tsananin tabbatuwa da ainihin ga ainihin imaninsu. Idan ya zama da abin da annabi ya ce, abin da Allah ya ce shine abin da kake kai, to kan Allah da imanin ya zama ya tabbata kenan. Dama annabi ya faɗa, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya zama san ran mutum da san zuciyarsa ya yi daidai da ban abin da na zo da shi. Ya zama ba ka da wani abu da kake so ka yi sai abin da annabi ya ce a yi. Ina fata ana ganewa. Ba ma a hukunci ko wani abu ba, a rayuwarka gaba ɗaya ya zama komai kana koyi da manzon Allah. Hatta abinci in zaka ci ka bincika ka ji ya annabi yake ci. In zaka sha ruwa ka bincika ya annabi yake shan ruwa. Annabin zai ci abinci yana ci da yatsansa guda uku. To ko da ba za ka iya ci da yatsa uku ba, to ana maka ishara akan kada ka dinga ɗauko ƙatuwar loma ka cika bakinka da ita. Sannan annabi baya cika cikinsa da abinci. Annabin ya ɗan ci abinci kaɗan sai ya sha ruwa. To kai ma kai haka. Idan annabi zai sha ruwa baya kwamfaɗa, Amma ya ce kwankwaɗar ruwa yana haifar da ciwon hanta, wanda likitoci suka yi bincike suka tabbatar da haka. Annabi tsotsar ruwa yake, amma yana cewa kada ku rinka kwankwaɗar ruwa irin yadda raƙumi yake kwankwaɗa. Sannan idan annabi zai tafiya, ya annabi yake? Annabi yana tafiya da sauƙi, babu sauri, baya kuma yanga irin tafiyan mata, sallallahu alaihi wasallama. Annabi idan zai sa kaya, duk abin da zai sa yana farawa da dama. In takalmi zai sa, annabi hannun kafar dama yake fara sawa. In riga zai sa, hannun dama yake fara sawa. In zai cire takalmi, yana fara cire hannun kafar hagu. In riga zai cire, yana fara cire kafar ainihin hagu. Idan annabi zai shiga ban ɗaki, yana shiga da kafar hagu. In zai fito, ya fito da kafar dama. In zai shiga masallaci, yana shiga da kafar dama. In zai fito, ya fito da kafar hagu. Duka ya zama duk abin da za ka yi kana ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah. To idan mutum ya zama haka, to zai zama alkhairi a gare shi, kuma imaninsa zai ci gaba da tabbata. Sannan kada mu manta, duk abin da ka riƙe kana yi don koyi da manzon Allah, to na abin kaɗai zai iya mai da kai ka zama babban waliyin Allah a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa zalla atainahum min ladunna ajran azima. A daidai lokacin da za su yi wannan abin na koyi da manzon Allah da bin umarninsa, lallai da mun ba su wato daga wajen mu lada mai girma, shine aljanna. Domin da abin da mumini yake nema shine in ya mutu ya shiga aljanna. Wala hadainahum siratan mustaqima. Sannan lallai da mun wato shirye da su zuwa hanya madaidaiciya. Allah ka sama hanya madaidaiciya. Sai Allah ya ce mai:
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya a lokacin da wasu daga cikin sahabbai shauƙinsu da soyayyarsu ga manzon Allah yasa suke tunanin yadda suke jin daɗin zama su kalli manzon Allah, suna jin daɗin zama su yi hira da manzon Allah, suna jin daɗin zama suna jin maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai abin ya ɗimotar da tunaninsu, yanzu annabi ya koma ga Allah, su ma suka koma ga Allah, annabi yana can daraja maɗaukakiya, aljannar annabawa da manzanni, ya za mu yi mu ringa samun damar ganin sa a aljanna? Suna ganin kamar in sun mutu kuma shikenan ba su ba manzan Allah. Wannan abin sai yake damun su. To shine suke tambayar manzan Allah, yanzu ya za mu yi ganka aljanna ya Rasulullah? Gashi kana can daraja madaukakiya, mu kuma muna nan ƙasa ƙasa. Sai Allah ya saukar da aya. Mun san shi manzo Allah idan aka tambaye shi baya ba da amsa. Wa yake ba da amsa? Ubangijinsa, saboda shi dan gatan Allah ne. Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah a cikin duk abin da annabi ya umarni da shi, ya hannu da abin da annabi ya hani da shi, wayannan idan sun mutu, ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, wayannan suna tare da wayanda Allah ya ni'ima a gare su. Su waye Allah ya ni'ima a gare su? Minan nabiyina, daga annabawa. Kun ga annabi yana ciki. Saboda haka ko kai ko ni, in dai an ba Allah da gaske, an ba manzon Allah da gaske, to idan mun koma ga Allah muna tare da annabawa, wasu siddiƙina da siddiƙai. Wayannan siddiƙai su ne mabiya annabawa, wasu shuhada'i da kuma shahidai, wayanda aka kashe a yaƙin da suka yi tare da annabawa ko kuma aka kashe su a yaƙin da suka yi don ɗaukaka kalmar Allah, wasalihina da mutanen kirki salihai, wanda mutanen kirkin nan zaka ga annabawa ma duka suna roƙon Allah ya sa su a cikin su. Kamar Annabi Yusuf yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sayyidina Abubakar yana rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Afwan, Annabi Sulaiman shi yake wannan addu'a.
Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ka kenan hatta annabawa suna roƙon Allah ya sa su a cikin salihai. To in dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah, to Allah zai tashe ka a cikin annabawa da siddiƙai, waliyan Allah kenan, da shahidai da salihan bayi. Wa suna ula'ika rafiqa. Wannan ko shine abin da Allah zai wa wato ainihin muminai a cikin aljanna. Allah ka sa mu a cikin su, mu zama makusanta na annabawa, muna ziyarar su, muna zama tare da su, muna harkoki tare da su. Gashi matsayin mu bai kai ba, wane mu ba mu isa mu je darajar annabawa ba, ba mu isa mu je aljanna da Annabi Muhammad yake ciki ba, amma saboda mun yi biyayya a gare su, sai Allah ya ce zai kai mu. To me yasa Allah zai kai mu? Sai Allah ya ce zalikal fadlu min Allah. Wannan falala ce daga Allah. Aikin ka bai sai kai ka ba, duk wani abu naka bai sai kai ka ba, sai dai falala ta Allah. Wa kafa billahi alima, ya isa lallai ga Allah wato ya zama shine masani da dukkanin abin da ake aikatawa, kuma shi kuma yake ba da sakamako ga duk waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, suka bi ainihin bayin Allah na ƙwarai, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za mu ga a cikin Fatiha kullum idan mun karanta za mu ga Allah yana koya mana wata addu'a, muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Wannan ko kai rago ne a musulmi, in dai kana salloli biyar kullum zaka karanta Fatiha sau 17. A wannan 17 kullum zaka yi wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka tabbatar da ni ko kuma ka shirya da mu zuwa tafarki madaidaici. Me ya tafarki madaidaici? Sai Allah ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. Su waye? Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To in ka so gane su waye, sai ka dawo nan. Ma allazina an'ama Allahu alaihim sini minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kullun kana roƙon Allah ya sa ka akan hanyar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ashe kenan kullun kana roƙon Allah ya sa ka akan hanyar waliyan Allah. Shi yasa mu da Allah ya sa mu akan hanyar waliyan Allah muke istighfari, muke salati, muke neman kusanci da Allah kullum, kuma muna yi dan neman yardar Allah, to sai mu gode wa Allah, addu'ar da muke ta karbu. Sai mu roƙi Allah kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya. Allah ya tabbatar da mu albarkar manzo Allah. Sai Allah ya ce mu
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابتكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu khudhu hidrakum fanfiru subatin aw infiru jami'a wa inna minkum laman la yubti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam yakun bainakum wa bainahum mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan 'azima. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani ga manzon Allah. Kullum idan ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka ringa saurarawa, ka ji kamar an kira sunanka an ce ya kai wane. Yanda ka san za a kira ka a ce wane, ka ce na'am, don an ce ya ayyuhal ladzina amanu ka ji haka. Domin umarni ne Allah zai bayar.
Shi yasa ya kira masu imani, kuma gashi mu mun ce mun yi imani. To Allah ka tabbatar da imanin mu ya zama na gaskiya. Allah ya ce khuzu hizrakum, khuzu hizrakum, wato ku riƙi shirinku da kuma neman kariyarku daga ainihin tanadin makamanku. Allah yana mana umarni a nan, duk wani tattali da za ka yi na makami da abin da za ka kare kanka, to ka yi ƙoƙari ka tanade shi. Fanfiru subatin, sannan ku fito, ku fito yaƙi gaba ɗaya, wato jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, a wanfiru jami'a, ko kuma ku taho a tattare gaba ɗaya a dunƙule. Allah yana mana umarni a nan kada musulmi ya zauna kara zube. Shi yasa Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr. Domin su kafirai da munafikai kullum suna tattali, suna shirin yanda za su yi su far maku, zan samu nasara a kanku. To da haka ko muminai ku zama kullum cikin shiri. Da zarar an ce an fito, kuma kowa ya fito da makamansa, ko ku taho a rarrabe jama'a jama'a daban-daban, ko kuma ku taho a dunkule. Allah ce wa inna minkum laman la yubti anna, domin haƙiƙa a cikin ku akwai waɗanda suke jinkiri wajen fitowa yaƙi. Idan an fito za a tafi yaƙi, su kuma sai suke fita. Shine mai tafsiri ce ka Abdullahi bin Ubay bin Salul, kamar Abdullahi bin Ubay wanda ke shine shugaban munafikai a zamanin manzon Allah. Idan aka ce an fito yaƙi, to zaka ga da hatta mata zaka ga tsima suke, suna son su fito domin su je su ba da gudunmawa wajen ɗaukar kalmar Allah. Sannan duk sahabin da ya fito wajen yaƙi ba yana fita ba ne da burin ya je ya dawo, a'a, burinsa shine in ya je ya yi shahada. Shi yasa akwai wani babban sahabi da ake kira Hanzalatu, ya yi sabon aure, ya yi sabuwar amarya, yana kwance a ɗakin amarya ana hutawa ana jin daɗi. Kowa dai ya san duk wanda ya sabuwar amarya yana buƙatar hutawa ya samu nutsuwa da amaryarsa. To a daidai wannan lokacin sai aka yi mishi uzurin cewa tunda shi ya yi sabon aure ba ma sai ya fita yaƙin ba. Amma lokacin da ya ji gunjin sahabbai an fito za a tafi yaƙin nan, sai ga kai ba zai iya zama ba. Ya za a ce ga manzon Allah ya fita da sahabbansa, amma shi kuma ya tsaya wai don wata amarya? An ce ya tara da amarya suna cikin bargo ɗaya, amma da ya jiyo sahabbai sun fito haka ya zare jikinsa daga cikin amaryar, ya sa kayan yaƙi, ya ɗauko takobi da garkuwarsa ya fito ya bi manzon Allah. Da ya fito aka je ana yaƙi, ana buga yaƙi tare da shi. An ce ranar ya yi balbalin bala'i domin ya aika da arna lahira da yawa. Bayan ya aika lahira da yawa, arna sun tafi lahira a hannunsa, a ƙarshe shi ma sai ya shahada. Bayan ya yi shahada, kamar yadda aka sani in an yi shahada to in an gama yaƙi akan zo a dudduba cikin wayanda suke a kwance, a duba wayanda suka mutu, a duba wayanda ba su mutu ba domin a yi musu magani. Kawai sai annabi ya ga Hanzalatu. Da aka kawo Hanzalatu, annabi sallama sai ya murmushi. Ya san ango ne kuma an mishi uzurin tunda yana da sabuwar amarya shi ya zauna babu komai. Amma saboda shauƙi na neman taimakon addinin Allah da shauƙinsa ga manzon Allah, yana ganin ba zai iya zama ba, dole sai ya bi manzon Allah. To shine annabi alaihi salatu wasallam bayan ya ɗauko Hanzalatu an sa shi a gaba. Kun san su shahidai ba a musu wanka, da jininsu da komai da kayan jikinsu ake binne su. Sa kawai ana zaune ana kallon Hanzalatu gawarsa, kawai sai a ga wato ruwa yana ɓuɓɓugowa ta jikinsa. Bayan an gama wannan ruwan yana ɓuɓɓugowa, to kawai sai kuma aka je aka ɗauki, sai aka je aka binne shi. To shine sahabbai suke cewa ya Rasulullah, wannan kuma me kenan haka? Sai sayyidina Rasulullahi sai ya ce ai mala'iku ne suke masa wanka, saboda lokacin da ya fito daga gida akwai janaba a jikinsa.
sallallahu alaihi wasallam
To shi daga nan annabi ya ce mishi gasilul mala'ikati, wankakken mala'iku. In ba tsananin imani ba, wa zai irin wannan? Don haka ya kamata mu ma a matsayinmu mu zama kullum muna shiri, kada mu zama matsorata. Yanzu duk wannan abin da Amerika take yin abin da ta ga dama a duniya, ta sa Isra'ila a gaba, duk da cewa muna fatan insha Allahu ƙarshen su ya kusa zuwa. Ba wani abu ba ne illa saboda sakacin musulmi. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mutane za su zama taron tsintsiya ba shara, musulmi haka za su zama.
A lokacin kuma da ya kamata a ce musulmi sun haɗa kai, shi ne zai juya duniya. Amma saboda son duniya, ku ba ƙasashen Larabawa, duk irin kisan da ake wa ‘'yan uwanmu musulmi, amma wannan la'ananniyar ƙasa ta Isra'ila da la'anannun Yahudawa suna tare da su kuma suna taimaka musu, wanda kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Amma muna fata Allah ya ganar da mu gaba ɗaya, mu gano illar su domin mu koma mu bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da abin da manzo Allah sallama ya umarce mu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to munafikai su ne duk lokacin da aka fito za a je yaƙi to suna yin baya baya. Shine wa inna minkum laman la yubti'an fa in asabatkum musibatu, idan musiba ta same ku ku musulmi, kun je yaƙi an kashe wa'yansu, wa'yansu kuma sun tarwatse, ƙala sai ka ji wannan munafiki yana cewa qad an'ama Allahu alayya, kai alhamdulillah, lallai Allah ya mun ni'ima, domin shi ya san Allah yana tare da musulmi, da abin da ake yana tare da shi. Sai ringa cewa kai ai nagode, nagode, Allah ya mun ni'ima, idan lam akun ma'ahum shahidan, ban zama ina tare da su ni ma an kashe na yi shahada ba. Domin shi munafiki baya ƙaunar ya je ya mutu, domin ya san in ya mutu ta zashi. Shi kan mumini in ya mutu ya san shahada yayi. Wala in asabakum fadlun min Allah, idan kuma falala ta Allah haƙiƙa lallai ta same ku, shine kuka je yaƙi kuka samu ganima, Allah ya muku buɗi kuka kashe arna, la yaqulanna ka'an lam yakun bainakum wa bainahum mawaddatin, zaka ji suna faɗan magana kamar bai kasance a tsakaninku da su akwai wata soyayya ko akwai wata gaskatawa ko akwai wani sani a tsakaninku ba. Kada an'ama Allahu alayya bainakum ma'ahum ka'an lam yakun bainakum wa bainahum mawaddatin, sai ya zama ransu yana ɓaci idan kun samu nasara. Shi munafikin da za gane alamarsa kenan. Duk lokacin da kaga in alheri ya same ka wani yana baƙin ciki, to wannan mutumin munafikinka ne ko ba masoyinka ba ne. Ko da ba wancan munafikin ba ne wanda yake tare da kafirai, munafunci dama kala biyu ne. Akwai babban munafunci wanda wannan in sun mutu ta za su, akwai kuma ƙaramin munafunci wanda mutum yana tare da kai amma yana cin duniyarka. To da wancan babban munafikin da ƙaramin munafikin yana daga cikin al'adarsa shine idan abin farin ciki ya same ka na samun nasara, to shi kuma ran shi baya so. Ka allam yakun bainakum wa bainahu mawaddatin, kamar babu wata soyayya a tsakaninku da ita, za ku ya cewa ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, kai ina ma dai na kasance tare da su aka je wannan yaƙin aka samu wannan ganima, ni ma fa afuza fawzan azima, da na samu rabo rabo mai girma. Ma'ana su rabo a gurin su shine abin da za su samu na kayan duniya, Allah ya kiyaye. Sai Allah ya juyo yake gaya wa mu'mini sai falli yuqatil fi sabilillah, ya kuma mu'minai ku yi yaƙi a cikin ɗaukaka addinin Allah kuma ku yi don Allah. Falli yuqatil fi sabilillah allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Amma ba kowa ne zai yi wannan yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ba, sai waɗanda suka siyar da rayuwar duniyar su saboda lahira. Domin duk wanda bai siyar da duniya saboda lahira ba, to ba zai iya fita yaƙi ba. Su ka sabai gaba ɗaya dama duniyar ba ta gabansu, lahira ce a gabansu. Wa man yuqatil fi sabilillahi, duk wanda ya yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, fa yuqtal, wato aka kashe shi, aw yaghlib, ko kuma aka samu nasara a kansa, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce lallai da sannu zan bashi lada mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada mai girma, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a nan jihadi ba dole sai ka ɗauki takobi ba, tunda yanzu ba lokacin ɗaukar takobin ba ne, to akwai jihadi iri-iri da ya kamata ka yi. Koyarwa ita ma jihadi ce. Idan ba in kai ba malami ba ne, ka ɗauki littafin ka kai ma ka je a koyar da kai, shi ma jihadi ne. A gidanka ka tsaya tsayin daka, ‘ya'yanka matanka su tsaya akan siratal mustaqima, shi ma jihadi ne. Kaga ana ɓanna, ka je ka yi ƙoƙari ka kauda wannan ɓannar, shi ma jihadi ne. Ma'ana dai duk abin da ka san Allah da manzansa suna so, to idan ka tsaya tsayin daka kai tsayar da wannan abin kuma kana yi dan Allah, dan zatin Allah, to kai ma kana yin jihadi ne. To shi sa Allah ya ce wa man yaqtul fi sabilillahi fa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nuti ajran azima. Ko ka yi kisa ko an kashe ka, to lallai zaka samu lada mai girma a wajen Allah.
Domin shi mumini ba shi da asara, in yayi kisa ya samu ganima, in an kashe shi ya samu aljanna. Shi mumini gaba ɗaya komai nasa alkhairi ne. Kamar yadda Annabi sallama yake faɗa wani hadisi ya cewa ajaban li amril mumin, mamakin al'amarin mumini, in asabahu darra'u sabara fa kana khairul lahu. Idan wata cuta ta same shi ko wani baƙin ciki ko ciwo, in yi haƙuri to zai zama alkhairi a gare shi. Wa in asabahu sarra'u shakara fa kana khairul lahu. Idan kuma wani abu ya same shi na alkhairi ya gode wa Allah, shi ma sai zama alkhairi a gare shi. Shi mumini baya faɗuwa gaba ɗaya, komai nashi alkhairi ne. Allah ka ba mu dacewa. Sai Allah ya ce
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت وقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Allah ya ce wa muminai wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, wa me ke gare ku ne da ba za ku fito ku yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah ba, saboda ɗaukaka kalmar musulunci, ku yaƙi kafirai kamar yadda suke yaƙar ku. Wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i, ga kuma masu rauni daga mazaje da mata, wal wildani da kuma yara. Wannan Allah yana magana akan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kafirai suka tsare su lokacin da aka yi hijira. Manyan sahabbai duk sun yo gaba, su kuma saboda rauni, wasu mata ne, wasu yara ne, wasu kuma maza ne, amma suna da rauni ko tattalin arziki ko raunin jiki sun kasa fitowa. Abdullahi bin Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce ni ina cikin su da ni da mahaifiyata. Lokacin da aka tafi mu muna nan marasa yadda za mu samu mu biyo manzon Allah. To shine Allah yake cewa wal mustada'afina minar rijali, masu rauni daga mazaje, wan nisa'i da mata, wal wildani da ƙananan yara, allazina yaquluna, wanda su suke kira suke faɗa suna addu'a suna cewa ya rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, Allah ka fidda mu daga cikin wannan alƙarya, shine Maka kenan, wanda mutananta suka zalunci kawunan su suna kafirci. Waja'al lana min ladunka waliyan, Allah ka sanya mana wani majibincin lamari daga wajenka, domin ya jibinci lamarinmu mu ma mu biyo hijira mu zo gurin manzon Allah. Waja'al lana min ladunka nasiran, Allah ka sanya mana mataimaki daga gurinka wanda zai hana a zo a yi mana azaba ko a cutar da mu. Hakika kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'ar wa'annan bayan Allah masu rauni, su Abdullahi bin Abbas da mahaifiyar shi da sauran iya wato ire-iren su, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba annabi nasara, a annabi ya zo ya yaƙi kafirai, kuma har ma lokacin da Allah ya sa annabi ainihin ya buɗe maka gaba ɗaya ta zama gidan musulunci. Allah ce allazina amanu, wayanda suke imani muminai kenan, yuqatiluna fi sabilillahi, su suna yaƙi ne don ɗaukaka addinin Allah saboda Allah. Wallazina kafaru, su ko wayanda suka yi kafirci, Yuqatiluna fi sabili tagut, su kuma suna yaƙi ne saboda hanyar shaiɗan ta ƙara girma, a ringa bautar gumaka, ana iskanci, ana tsafi, ana shirka, ana iskanci. Su kafirai saboda wannan suke yaƙi. Shi yasa za ga duk inda ake yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, to za ka ga idan an kashe musulmi 10, to in an kashe kafiri biyu, to ku ne da nasara. Saboda su wannan kisan kafirin ƙwaya biyu zai sa kafirai sama da 1000 su tsorata, ba za su iya fitowa a buga yaƙi da su ba, saboda su tsoron mutuwa suke yi. Amma ku kuma kashe wannan guda 10 zai ƙara muku ƙwarin gwiwa, domin kun san shahada kuka yi. Domin ku kuna yaƙi ne don ku mutu ku tafi aljanna, addinin musulunci ya ɗaukaka. Su kuma suna yaƙi ne don su rayu su samu kuɗi su zuba da fantamawa. Kaga wanda ke da burin fantamawa ya zai so ya mutu? Ba zai mutu ba. Shi sa ce to allazina kafaru yuqatiluna fi sabili tagut. Allah ce faqatilu awliya ash-shaytan. Ya ku mu'minai, ku yaƙi wato mataimakan shaiɗan. Inna kaida shaytani kana da'ifa, domin haƙiƙa kaidin shaiɗan ga muminai ya kasance mai rauni ne. Domin shaiɗan in ya zo ya samu mumini da imani ba yanda zai yi da shi. Mumini yakan zama kaman dutse a wajen shaiɗan, ba yanda zai yi da shi. Na haka Allah ya ƙara mana imani, albarkar manzo Allah. Sai Allah ya ce mi.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقي ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقي ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله وما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Allah ce alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum, shin baka yi duba ba ne? Ka duba ka gani mana, ko baka sani ba ne? Ila allazina, zuwa waɗanda suka ce, qila lahum, aka ce da su, kufu aydiyakum, ku kame hannayenku kada ku yaƙi kafirai, wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, a lokacin da aka wajabta aka farlanta yaƙi a gare su, idza fariqun minhum yakhshawna nasa, a lokacin sai ga wasu da jama'a daga cikin su suna jin tsoron mutane, ma'ana suna jin tsoron kafirai, suna jin tsoron kada su je a buga yaƙi da su, kafirai su kashe su. A kashiyatillahi, kamar irin yadda suke jin tsoron azabar Allah, haka suke jin tsoron wa'annan kafirai, aw ashadda khashiya, ko kuma suna tsananin jin tsoron kafirai fiye da haka, tunda ita azabar Allah bata riga ta zo sun ganta ba. Wa qalu, wasu daga ciki ma suna faɗa saboda jin tsoron mutuwa, Ba sa son abin da zai taɓa rayukansu. Suna cewa rabbana lima katabta alaina alqitala, ya Ubangiji, me yasa ka rubuta mana, ka wajabta mana yaƙi, bayan an riga an wajabta musu cewa su yaƙi kafirai? Sai ya zama kuma zuciyarsu ba ta son su je su yaƙi kafiran saboda su rayuwa suke so su yi. To shi suke cewa lima katabta alaina alqital, me yasa aka rubuta mana yaƙi? Laula akhartana ila ajalin qarib, da ma dai an ɗan jinkirta mana zuwa wani ɗan lokaci na gaba ɗan kaɗan, ka a ce mana yanzu mu yaƙi, a bari sai da wasu 'yan shekaru 2 ko 3 ko 10 haka ai a ce mu zo mu yaƙin. To sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, wannan mutuwa da kuke tsoro, kuna jin tsoro ne saboda kuna son rayuwa, ku ji daɗi, ku ci, ku sha, ku yi aure, ku zauna a gidaje, ku huta. Ya kamata ku sani mata'ud duniya qalil, shi amfanin duniya ɗan kaɗan ne. Ba za ka gane haka ba sai ran da mala'ika ya zo kanka. In ka shekara 100 a duniya, in aka ce ga mala'ika ya zo, sai ka yi tunanin kamar baka fi minti 10 a duniya ba gaba ɗaya. Da shi sa ake son mutum ya amfani da damarsa ta rayuwa ya aikata aikin alkhairi. Yanzu misali kamar yau ɗin nan, ya kamata a ce kowa ya dage da ibada sosai, saboda yau muna daren 21 ga watan Ramadana. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi kirdadan Lailatul Qadari, wato a ranaku na wutiri, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Saboda haka tunda Annabi ya ce a kirdado, to ka yi ƙoƙari gaba ɗaya dararen ka raya su. Aƙalla ya zama a dararen gaba ɗaya ka yi sallah a jam'i, ka samu sallah asham, kuma ka ringa yawaita salati ga manzon Allah. Sannan kada a manta, sai da Aisha ta tambayi manzon Allah me za a karanta idan wannan dare ya bayyana, sai ce ki ci gaba da karanta Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ko tuhibbul afwa fa'fu anni, ai tayi ai tayi. To wannan darare a kula da su sosai. Sannan akwai sirri da Shehu Tijjani ya bayar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce idan mutum ya dage, Allah ya ba shi dacewa a daren Lailatul Qadri, ya karanta Salatul Fatihi 1360, to in Allah ya yarda duk abin da ake nema an samu. Na haka sai ya dage ya ta addu'a, kuma duk bukatunsa ya sa su a ciki, sai Allah ya biya mashi buƙata. To Allah ka ba mu dacewa. Da saboda haka duk dai babban abin da ake nema shine a tsira da imani. Ita mata'ud duniya qalil, wato rayuwar duniya da jin daɗin ta ɗan kaɗan ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, ita lahira aljanna ita ce tafi alkhairi ga wanda yake jin tsoron azabar Allah ya bar saban Allah. Wala tuzlamuna fatila, Allah ce ba za a zalunce ku komi kankanta a cikin ayyukanku ba. Sannan idan ma ba ku je yaƙi ba, kuna jin tsoron kada a kashe ku, sai Allah ce to ku kwana da sanin aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wasu gidaje dogaye masu katangu masu ƙarfi wanda ba wanda ya isa ya shiga cikinta, ga tsaro ga komai, to in dai lokacin ku yayi sai kun mutu. Naka gara ma ka tsaya ka mutu ta hanyar Allah. Wa in tusibuhum wato hasanatun, idan Yahudawa suka ga wani abu mai kyau ya same su lokacin da manzo Allah sallama ya hijira ya zo Madina, kamar da aka sani a Madina akwai Yahudawa. To lokacin da Annabi ya zo, idan suka ga wani alkhairi ya same su, ya ƙulu, sai su ringa cewa hazihi min indillahi, wannan alkhairin daga Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan kuma wani abu mara kyau ya same su, ko fari ko wani bala'i na rashin lafiya ko wani abu ne ya same su, ya ƙulu hazihi min indika, sai su ya Muhammadu, wannan musibar ta same mu ne daga wajenka, ma'ana wai zuwanka shi ja muka samu kanmu a cikin wannan hali. To shine Allah ya ce ka gaya musu ya manzon Allah, qul kullum min indillah, da abu mai kyau da mara kyau duka daga Allah ne. Fa ma li haula'i alqawmi, me yake damun waɗannan mutane ne? La yakaduna yafqahuna hadisa, ba sa kusa su ringa fahimtar zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kamata mu sani da abin da kaga ya same ka daga Allah ne. Idan alkhairi ya same ka daga Allah ne. Idan kishiyarsa ya same ka shi ma daga Allah ne.
Sai dai akwai abin da Allah ke cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Da yawa akwai abubuwan da suke samun musulmi na musiba, wannan suna samun su ne saboda irin ayyukan da suka aikata, ko na sabo ko na saɓawa Allah. Misali, mutum da yake saɓawa iyayensa, to da wahala kaga a rayuwarsa ya ga daidai. Zai ta yin abu yana ganin ba ci gaba, kullum ci baya, in ya sa abu ya lalace. Ko kuma mutum yana cutar bayan Allah, to shi ma ko me yasa a gaba zai ga baya ci gaba. Ko mutum mai ha'inci, yana da wahala kaga mai ha'inci yayi arziki. To idan ka ga irin wannan, to ka sani abu ne ya same ka, amma akwai sa hannun kanka a ciki. Wani ma zai yana cewa an jefe shi, an sa mashi hannu, kuma ba wanda ya jefe shi, shi ya sa wa kanshi hannu. Sannan a nan wannan aya tana nuna mana cewa duk inda mutum yake, mutuwa sai ta riske shi. Ita mutuwa ba a ɓoye mata. Da yawa wani lokacin, lokacin da kake so ka ɓoye wa mutuwa, to a lokacin ma za ka je inda take. Akwai wani bawan Allah da ya zai hau mota zai tafiya, ya hau gidan gaba, sai wani mutum ya zo ya ce lala shi gidan gaban yake so. Ya ce haba malam, na riga ka zuwa fa, tun yaushe na zo ina gidan gaban nan. Sai a shi gidan gaban nan yake so. To akan wannan da shi wannan ya ga za a ɓata lokaci, sai ba komai, zo ka shiga gaba, shi sai koma baya. Ashe ajali ne ya kawo wannan mutum gidan gaba. Da aka ana cikin tafiya sai aka yi haɗari. Da aka yi haɗarin, wani ƙarfe daga cikin motar da ya fito daidai inda wannan mutumin ya zauna ya ciki ƙirjinsa ya fasa ta baya. Shi kaɗai ne ya mutu a motar. Kaga shi me yana ganin ya samu gidan gaba zai huta, ashe ajali ne ya kawo shi. Akwai kissa ta Annabi Sulaimanu, Allah ya ƙara masa aminci. Wata rana Annabi Sulaimanu yana zaune a fadarsa, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo. Da ya zo fadar su, annabawa Allah ya ba su iko suna ganin mala'iku. Sai Annabi Sulaimanu sai ya ga mala'ikan mutuwan ya ƙurawa wani daga cikin mutanensa ido, yana ta kallonsa, amma su sauran mutane ba sa ganin mala'ikan mutuwa. Da haka mala'ikan mutuwan yana tafiya, Annabi Sulaimanu sai ya ɗauke wannan mutumin, ya sa wani aljani ya ɗauke shi ya rabu da shi daga can inda Annabi Sulaimanu yake ce ya kai shi can ƙasar Indiya, mana ai nesa da shi, saboda tun da ya ga mala'ikan mutuwa ya ƙura masa ido, to kila yana kan target ne. Sai aljannan ya ɗauke shi aka kai shi ƙasar Indiya. Ana kai shi ƙasar Indiya, bayan 'yan mintuna kaɗan sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Da ya dawo sai Annabi Sulaimanu yake tambayar mala'ikan mutuwa, ɗazu na ga ka zo ka ƙurawa wani daga cikin mutane na ido kana ta kallon shi, amma na sa an ɗauke shi an kai shi Indiya. Sai ya ce eh, Allah ne ya ce in je in ɗauki ran wannan mutum a ƙasar Indiya. Sai na gan shi a fada ka nake mamaki me ya kawo shi nan, amma tunda Allah ya ce in je Indiya kawai sai na tafi Indiya, ina zuwa kuma sai na same shi an kai min shi. An yi gudun gara. Ka saka ba a gujewa mutuwa. Ita mutuwa abu ɗaya kawai take buƙata, kullum ka zama kana shirinta, kullum ka zama kana shirin alkhairi. Yau ina jin ba a fi sati biyu ba akwai wani bawan Allah babba ne, rayu sallar azhar, ya saba yana yin la'asar a kasuwa nan yan katako ne, biyu huɗu saura bai fi minti 10 ko 20 ba, sai ce kai ba zai yi sallah a kasuwa, bari ya tafi gida ya sallah. Ya tafi gida, zai shiga gidan shi kenan, a ƙofar gidan kuma lafiya da kai kawai sai faɗi, ana dubawa ya mutu, an zare ran. Don haka ita maganin mutuwa abu ɗaya ne, shine kai ta aikata alkhairi kullum, ya zama kana kan hanyar Allah, kana kan hanyar manzon Allah. Idan mutuwa ta zo maka a wannan, shikenan fa nima sai a tafi. Sannan abu na biyu, kakka bari kuma tunanin mutuwa ya shagalar da kai ka ƙi yin komai na ci gaban rayuwarka. Domin idan ka ce kullum za ka dinga tuna mutuwa, ba za ka nemi duniya ba, ba za ka nemi kuɗi ba, ba za ka yi wa kanka komai ba, to shi ma kuma a nan sai ka yi wa kanka asarori masu yawa. Yana daga cikin target ɗin da Yahudawa suka yi a ƙarni na 5, suka ringa ƙoƙarin buga littattafai. Ai, ba Yahude ɗan iska, littattafan musulunci da suka shafi zuhudu na gudun duniya, irin na su Imam Ghazali, irin littattafan irin su Ali bin Husaini, suka ringa ɗaukan nauyi suna bugawa suna yaɗa wa musulmi.
Sai ya zama a lokacin musulmi kowa ba abin da ya sa a gaba sai gudun duniya, duk abin lahira kawai kowa shi sa ba ruwansa duniya. Mun san target ɗinsu, suna son musulmi in sun guji duniya, su kuma sai su kama duniya su riƙe. A wani lokacin suka yi amfani da wasu daga cikin masu ƙaramar ƙwaƙwalwa, suka ringa bid'antar da duk wani abu da zai kawo musulmi ci gaba. Dan a lokacin ayyukan likitanci, littattafan likitanci da na kimiyya da na fasaha da na ƙere-ƙere, kowa ya sani duka musulmi ne asalinsu. To a lokacin aka sa wasu mutane aka ɗauki nauyinsu, suka dinga cewa ai bid'a ne, ilimi kaza bid'a ne, ai ba shi da amfani, ai annabi bai yi ba. Yanda ake yanzu nan. Shi sa dole sai ka buɗe idonka. Wani abin da zaka zan ce bid'a ne, target ne. To a lokacin su kuma kafiran da Yahudawa suka dinga kwashe littattafan musulunci, suka je suka dinga ƙere-ƙere. Musulmi sun shagala kawai kowa gudun duniya, su kuma suka dinga neman duniya, suka tattare arzikin duniya gaba ɗaya dawo hannunsu. Yau gashi har yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta suwaye? Ta kafirai ce. Yau za a kashe ba musulmi ko ɗaya, ba ƙasar musulmi ko ɗaya a cikin wanda suke da kujera ta dindindin. Ma'ana kujerar dindindin, in musulmi, in ƙasashen duniya 100 suka ce a yi kaza, in Rasha ta ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. In ƙasashen duniya 200 suka ce a yi kaza, in Amerika ta ce ba za a yi ba, ta rinjaye 200n nan. Haka wannan ƙasashen guda ko biyar ne su suke da majalisa kujerar dindindin. An gane ko? Ba kujerar musulmi ko ɗaya. To duk dabara suka yi, suka kau da kai, suka kau da musulmi daga abin da ya shafi harkar duniya da neman kuɗi da neman arziki, su kuma suka bazama suka dinga neman arziki, suka tara kansu duniya. Don haka kai ma a matsayinka na musulmi, ba a ce wai saboda gudun duniya ka je ka ƙi yin sana'a ba, ka je ka ƙi neman kuɗi ba, a'a. Ka tsaya ka nemi kuɗi, falala ce ta Allah. Kawai sharaɗi ka nemi halal. In Allah ya baka dama za ka zama baloniya kamar Dangote, ba laifi ba ne, amma dai ya zama halal. Na biyu kuma ka san me za ka yi da wannan arzikin, kada ka kuskure ya zama maka azaba a lahira. Ina fata ana ganewa. Amma ko ka nema ko baka nema ba, ka sani mutuwa za ta zo maka. Ya zama kullum kana cikin shirin mutuwa. Allah ya sa in mutuwa ta zo mu cika da imani. Alhamdulillah.